An fahimci abin da kyau? Abu na uku, akwai wato shakka. Mutum ya dinga jin cewa bai gama yadda da al'amarin sha'anin addini ba, shi har yanzu yana da shakka kan wasu, ko kuma ya ji cewa yana so zai yi gyara, ko kuma yana ganin kaman da aya kaza da ma Allah bai ce kaza ba. Akwai su yana ganin ina ma da Allah ba irin hukuncin nan yayi ba. So wanda yake da wannan a ransa, kalmar shahada shi ta warware. Yanzu kaman kwanan nan na bi wani tattaunawa da aka yi a wani gidan TV na ƙasashen Larabawa. So na kyautata tsammani ko Misira ne, to ni ina ga a cikin Misira, don an fi samun irin wannan a Misira, wanda wani mutum ya yi wani magana. Musulmai ne duka suke tattaunawa game da wata aya a cikin Kur'ani. To sai shi daga cikin masu tattaunawa sai ya kawo hujjan wani malami wanda ake ce mushi Muhammadul Gazali. Muhammadul Gazali, ba Imamul Gazali ba fa, Muhammadul Gazali. Wai sai yake cewa ina ma da wannan ayar da Allah ya ce a daki mace a cikin Kur'ani, ina ma da ba ta cikin Kur'ani. Saboda suna ta muhawara ne, mata uku ne a cikin tattaunawar, sai maza guda biyu. Sai ake muhawara, to wannan ayar da Allah ya ce idan matanku sun muku ba daidai ba, na farko Allah ya ce fa'izuhunna, sai ce wahjuruhunna fil madaji'i, sai ce me? Wadribuhunna. Idan matanku sun yi muku ba daidai ba, wato ainihi musu wa'azi. Na biyu, ku ƙaurace musu a wajen kwanciya. Na uku, idan hakan bai yi aiki ba, Allah ya ce ku bige su. Ba haka aya take ba? To ita wannan musulma ce, irin mutanen da suka sha boko ne tafi ƙarfinsu. Boko babu addini masifa ne malam. Mutum ya fahimci karatun boko ba tare da background na addini ba, wallahi tallahi sai kaga yana faɗa da Allah. Wai sai take cewa wai shin wannan ayar ladabi ce ko kuma wuce iyaka ne? Domin ya za a yi addinin da ake da'awan yana kare 'yancin ɗan adam kuma a ce a daki mace, kuma ya ce wadribuhunna? Sai shi ɗaya daga cikin wanda suke program ɗin yana ƙoƙarin ya fahimtar da su abin da aya take nufi. Sai ya fara jawabi, yana cikin jawabi sai ta katse shi. To da ya burge ni a daidai wannan lokaci. Sai ta katse shi, ta ki bari ma ya ƙarasa jawabinsa a fahimta. To daga nan sai ba ta wani ansa, ya ce to kin ga dalilin da yasa Allah ya ce ai dukan kenan, ga yanan kin fara nuna halin naki. Ka gane abin da ya gaya mata kenan. Ya ce kuma da ke matana ne da yau na sake ki, yau ɗin nan auren ya kare. Ya ce to kin ga baki bari ma na gama jawabin da za a fahimta ba, bare in gama sauka sannan ki hauna ki, kika katse ni, kin ma ki bari in yi jawabin, kina ta hayaniya. Ya ce to dalilin da yasa aka ce a dake ku kenan, saboda wani lokaci sai da dukan za ku da zo. Ai kaga amsa ta fito, amsa ta fito. So a nan idan ka dubi wannan aya, yana daga cikin ayoyi. To shi wancan da ya ce Muhammadul Gazali, to duk wanda ba ɗalibin ilimi ba ko kuma bai nisa a karatu ba sai ya ɗauka Imamul Gazali ne. Domin shi Imamul Gazali Abu Hamidul Gazali ne. Shi wancan Muhammadul Gazali, shi kuma na Abu Hamidul Gazali shine Imamul Gazali. To kaga sai a ɗauka cewa Imamul Gazali ne ya faɗa. A'a, ba Imamul Gazali ba ne, wancan Muhammadul Gazali ne. Kuma yayi wannan maganan, kuma mun ci gyaransa. Don wallahi mutumin da yayi tunanin cewa wannan ayar bai kamata Allah ya faɗe ta ba, wallahi ya yarda. Kada an ka yarda kana jin cewa bai dace ayar ta kasance cikin Qur'ani ba, wai saboda wai Allah ya ce a dakiwa, Allah ya ce a daki mace. To bari ɗan wani tambihi a nan. Wannan na ga sai kun rage ƙaran nan malam. Eh, ƙaran kamar yayi yawa. To bari in wani tambihi a nan. Jin cewa akwai kuskure a cikin wannan ibarar, daga cikin tambayar da ta jefa mishi sai ta ce to idan aka ce namiji ya daki mace saboda wai ta yi laifi.
To idan ya kasance shi namijin shine mai laifin kuma ba, ya za a umarci mai laifi kuma ya duka? Ma'ana matsalolin auren daga wajen shi yake, ba daga wajen ta yake ba. Ana iya samun haka, ya zama namiji ne ke da matsala ta fuskan zamantakewa, ba mace ba. To yanzu sai a ce wannan ya daki matarsa dan ta yi ba daidai ba. To ya za a yi kenan? Shi mai ladabi, mai doka kuma mai dokan bacci ya bige dawa gyangyaɗi. To kaga a nan wannan kuma Allah ya riga ya kawo hukunci a kansa tuntuna a cikin ayoyi. Na farko, kaga idan ya zama namijin yana da matsala, Allah ya ba da mafita tuntuni. Ko mafita na farko, fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. A tura mutane su je wajen manyansa da wajen manyanta, a haɗu a daidaita. Yanzu kaga shi za a wa'azi, kaga za a tattarowa, za a zo a kira magabatanta, a kira magabatansa. Mataki na farko kenan. Idan wannan bai yi ba, mataki na biyu Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Idan mutum ya gagara riƙe matarsa, Allah ya ce ko dai ya riƙe ta da kyautatawa ko kuma ya sake ta da kyautatawa. Kaga Allah ya riga ya kawo mafita. Shi nan dai ba wanda zai dake shi tunda shine shugaba ko? To amma ita da take ƙarƙashin shi fa? To wai a nan suna faɗa da cewa wai ya za a yi namiji ya sami irin wannan fawon akan matansa? Abinda zai baka bakin ciki, yanzu da zaka je harkokin aiki da mata ke ƙarƙashin wasu a aiki, ana iya ladabtar da su fa a cikin aikin, ba su damu ba. Wannan bai zama wata matsala ba tunda ƙarƙashin wani take, tunda aikin gwamnati take yi. Yanzu idan mace tana aikin soja ko tana aikin ɗan sanda, akwai matakin da in ta yi wani laifin har tsallan kwado ya sata. Ana yi ko ba yi? Akwai matakin da in ta yi wani laifin duka ma ana iya mata, kuma an da ke ta a nan sai a ce ba komai ko tsarin aikin ne haka, haka za su faɗa. Amma nan namiji fa, can fa koyi ba ma shi ya ɗauke ta aikin ba, oganta ne, ba kuma shi ke biyan ta albashi ba, gwamnati ke biyan ta albashi. Kawai da just kawai shi yana sama da ita ne, amma an yadda a dokan ya iya ladabtar da ita saboda wa? Kuma ba wanda yake korafi a duniya akan wannan. Amma namijin da zai zo ya auro ki daga gidan mahaifinki ɗaya, ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya tufatar da ke, ya miki abin da ma babanki bai taɓa miki ba. Ko kun fahimta? Wai yanzu saboda kawai ta yi laifi ya mata ladabi, ladabin ma ba wani abu ba ne ma da za a sai kenan sai a ce to yanzu wannan ya za a Allah ya kawo wannan, ya za a Allah ya wannan. Ba muna encouraging duka ba ne, saboda matakin farko Allah ya fara. Nan Allah yana magana da wanda ya bi ka'idan farko, ba wanda ya fara da duka ba. Domin ai ko da Allah ya ce ai dukan, barazana ce, ba wai so ake ai dukan ba. Dan idan da dukan alheri ne, da manzo Allah shi zai yi. Amma kai ka taba jin annabi ya taba dukan matansa? Suna saba mashi ko ba sa saba masa? Yana yin kaura daga gidan ko baya yi? Amma ya taba dukan? Bai taba ba. Dan kasancewa barazana ce, ba dan ai dukan ake so ba. Shi yasa aka kawo mataki na farko, fa'izuhunna, a musu wa'azi. Akwai wanda kana mata wa'azi za ta ji, akwai wanda kuma sai an zo matakin wahjuruhunna, ka kaurace mata. Akwai wanda in ka kaurace mata, ka daina cin abincin ta, ka daina kwana a shimfidanta, za ta shiga taitayinta. Akwai matakin wadribuhunna. To shi kanshi wadribuhunna, wani irin dukan ake nufi? Mutum ko ya ɗauko bel ya dinga jibgan matansa, yana hantarinta, yana shi ake nufi? Ko da naushi da gula da kutubal da waye, shi ake nufi? Kaga ba shi ake nufi ba. Kaga a nan sai dole ka koma wajen magabata. Annabi dai bai taba dukan kowa ba, bare a ce to bari a koya ga wace irin duka annabi yayi. Kuma annabi ma a zamanin sa ya dinga tsawatarwa game da mazan da suke dukan matansu. Domin gashi a cikin hadisi Zadul Muslim ko Zadul Muslima ya kawo cewa yanzu mutum ya je ya daki matarsa da safe, da rana ya dake ta, kuma bai jin kunya, da daddare kuma ya je ya neme ta. Annabi ya ce ɗayan ku baya jin kunya. Kaga annabi yana discouraging dukan ma kenan. Amma da za a kai matakin namiji ya dukan, to me yasa za ku ce yayi laifin yayi dukan, bayan ku a wajajen aikin ku ana iya ladabtar da ku kuma ku karɓi ladabin? Har ma fawon da oganta, boss ɗinta yake da shi a wajen aikin, mijinta bai da shi. Kuma an yarda fa, an yarda komai na iya faruwa, an yarda da wannan. To idan ka duba irin wa'annan abubuwan, Allah ne ya kawo ayan nan. To wai mutum ya da'awa ya ji cewa wai wannan ayan da ba ta cikin Qur'ani da yafi, saboda wai yana jawo, wai shi abin da yake faɗa, wai ayar Ta ba da dama wajen sukan musulunci. To yanzu da Allah, abubuwan da kafirai suke sukan musulunci da shi, ayan nan ne kadai? Ba ita kadai ba ne, suna da yawa. Kaga kenan duk sai a cire su a biye musu. In dai dan suka ne, har sallan da kake ma sukanta suke, ko kuwa har azumin da kake ana iya cewa ana shiga haƙƙin ɗan adam, an bar mutane da yunwa, ku daina azumi. Suna iya shi ma ba sai a soka ba. Sai ai gashi nan da an ruwaito wani an ce ya yanke jiki ya faɗi yana azumi ya mutu, sai a ce to kun gani, saboda Allah wannan wani irin addini ne, ai ta azabtar da mutane da yunwa. Wannan magani suke matsala ce. Da kuma suna da ikon da za su hana, hanawa za su yi. To saboda haka wannan tunanin da kake gani cikin 'yan boko yana nan har yanzu a cikin tunanin matan da suka je jami'a. Galibi macen da ta je jami'a, wallahi tallahi ba ta yarda cewa mijinta yana da 100% na iko a kanta. Ba ta yarda da wannan ba. Magana ake ta 50-50. Yawwa, magana ake ta 50-50, saboda ita ta waye, ta yi karatu, ta waye, haka ba za ta yi mai biyayya ba. Shi yasa suke zuwa su auri irin sakarkarin mazajen nan da suka yarda da irin tsarinsu. Shikenan, shi zai mata biyayya, ba ita za ta mishi wa, ba ita za ta mishi biyayya ba. To kaga idan kuma aure ya zama haka, shikenan al'umma ta lalace. Dole ya zama namiji yana da 100% na control akan matansa. Dole ya ce ta yi, kuma dole ya ce ta bari. Idan ya zama namiji babu wannan, to akwai matsala. To shine wannan misalin yana daga ciki. Duk wanda yake jin cewa akwai wani abu a cikin Qur'ani da ya kamata a canza, ko yake ganin cewa bai dace da tsarin mutane ba, a matsayinka na musulmi, wallahi kalmar shahada ka ta warware, wallahi ka yarda, saboda ji kake ganin cewa akwai kuskure. Ko kuma ka ji mutum ya ce wallahi a jawo aya, saboda yana ganin wanda ya jawo ayan ra'ayinsu ya saba, sai ya ce ƙarya ne. Wannan ƙarya tashin da kai bayan jawo ayan yana warware kalmar shahadarka. Ko kuma ka yi da'awar cewa ka yarda akwai wani abu da aka yi wahayi bayan Alkur'ani, ko kana tunanin akwai wani abin da ya fi Alkur'ani, wannan yana warware kalmar shahadarka. Dole a faɗi wannan. Ko mutum ya yi da'awan ilimin gaibi, ya ce shi yana da ilimin gaibi, ya san abin da yake faruwa, ko ilimin taurari, wannan yana warware kalmar shahadar mutum. Suna da yawa. Ko kuma mutum ya ce wane da a ce annabi ne, ko wala da ban imani, da a ce za a aiko shi a ce shine manzo Allah, wala ba zan yarda da shi ba. To wannan ma yana warware kalmar shahadarka. Domin yana iya yiwuwa misali ka haɗu da annabin na gaske, ka ji bai maka ba, kuma ka ji imani da shi. Domin wannan ai yana daga cikin dalilan da ya sa mutanen Makka suka ƙi imani da manzo Allah, cewa suna ganin ai bai dace ba. Sai kuma ka ce wai da wani annabi ne, to wala ba zan yarda da shi ba. Yana warware kalmar shahadarka, yana warware ta. To akwai abubuwa da yawa wanda littafi ne na musamman, da yake ban zo da shirin wannan jawabin ba, da sai in dudduba suna nan, saboda littafin na asalin karatu.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kwanakin baya, in ba ku manta ba, muka ba da sanarwa game da wato wani project da muke so mu fara, masu bibiyan mu ƙarƙashin wannan foundation namu na Asalul Islam Da'awa Foundation, wanda gini ne na makaranta muke so mu yi shi mai hawa ɗaya da kuma wajen kwana, wanda muke so mu mai da shi kaman bodi haka na haddan Kur'ani, wanda za a dinga yin shi shekara ɗaya a haddace Alkur'ani. So ina ji mun ba da sanarwa a wannan kafan kwanakin baya, kuma alhamdulillah akwai wanda sun babba da gudunmawa domin fara gudanar da wannan aiki. Na farko dai zan fara gabatar da addu'a zuwa ga mutane da dama da suka ba da gudunmawa domin a yi wannan aiki. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya saka muku da alkhairi. Allah ta'ala nake roƙo ya mayar muku da abin da kuka bayar na dukiya domin a gudanar da wannan aiki. Ubangiji Allah muke roƙo ya sa ya zama sanadiyya ce ta shigan ku aljanna. Sai dai hanzari ba gudu ba, wasu za su ji mu shiru kwana biyu game da shi wannan aiki, kuma ga azumi na karato mu. So kun ga ɗaya daga cikin abin da ya ɗan dakatar da mu game da shi wannan aiki shine plan na gini.
Wannan plan zane ne na wato ainihin gini, wanda suke gini sun san yadda yake. To kuma sannan mutane sun yi ƙoƙari gaskiya. To kasantuwar ƙoƙarin da mutane suka yi ya sa muka ga cewa tunda mu ba mu taɓa wani project mai kaman wannan ba, ba mu taɓa ba. To sai aka ce ai dole ba za a zo a fara gini ba sai an yi zane. Zanen nan ita kanta, in ba dan Allah ya taimake mu ba, wajen 500,000 ake yin ta. Akwai wani ɗan uwa bawan Allah, Sheikh Pen Abdul, shi ya yi mana wannan zanen. Sheikh Pen Abdul, Abu Jabir kenan, shi ya mana wannan zanen na gini. So kun ga zanen ya ɗauki lokaci kafin a gama. So alhamdulillah sai muka samu muka fitar da shi wannan zane kamar yadda kuke ganin sa. Sai dai wallahi abin da mutane suke bayarwa fa yayi kaɗan, da ma wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne. To lura da cewa tunda abin zai ɗauki lokaci kafin a gama zane, sai muka dinga amfani da kuɗaɗen da mutane suka bayar aka dinga siyan blocks da siminti a aji. Abin da aka ɗan samu sai a sai blocks da siminti kafin shi wannan ɗin ya fito. To yanzu gashi yanzu wannan ɗin ya fito. To kaga yanzu babban damuwan mu, sai kuma wata matsala ta sake biyowa baya. Na farko sai aka zo aka buƙaci za a yi digging na guri. Akwai wani bawan Allah da ya so ya ɗauki nauyin digging ɗin, sai abin bai yiwu ba. Sai muka tuntuɓi wani, sai ya ce insha Allahu ta'ala zai bayar da wani kaso da za a yi wannan aikin. To an zo an fara wannan, Allah ya saka mashi wannan bawan Allah da alkhairi da ya ba da wannan wani kaso, wanda shi ma da aka zo sai aka fara maganan takaddun wajen na gwamnati. Tunda in ka sai fili to kana buƙata kuma ka sake yin wani takarda da ake cewa KAFDA. Akwai NAFDAC, akwai KAFDA. To KAFDA yana yankin Nasarawa ne. Wanda shi kuma wannan zai taimake ka ne wajen samun tsaro akan filin, tunda akwai mutanen da suke zuwa su yi kaka gida a fili. Wannan ya matukan tsorata mu gaskiya. To yanzu wannan shine babban matsalar mu, kuma ga azumi ya tunkaro. To masu bibiyan mu, to da wane za mu ji yanzu? To bari mu ɗan in takaita jawabi na. Wannan shine da plan ɗin mu na ginin mu gaba ɗaya. Gashi nan kuna ganin sa, makarantar kenan. Mun gan shi a cikin plan. So yanzu ga azumi ya tunkaro. Aikin nan yanzu babban damuwan mu ma shine yanzu ya za a yi mu samar da takarda ta gwamnati wanda gwamnati za ta ba, tunda in ka fara ma gini za a zo a rubuta maka jan fenti. Dole sai ka je ka yi rijista da wannan KAFDA. Sai muka tambaya nawa za a yi wannan aikin, sai aka ce ₦350,000. Kaga batun magana yanzu ma a fara aiki, za mu iya farawa, but amma wannan ɗin yana da muhimmanci saboda kuma wuri ne da ake da ɗan barazanan satan filaye. Wasu za ka ga kawai sun zo in dai baka fara gini ba, tunda mun riga mun yi borehole wajen nan. Yanzu kawai aiki za a fara. An sai blocks, an sai siminti, yanzu abin da ya rage a sai yashi, a sai dutse, tunda kaga shi wani al'amari ne da in ka siya da wuri za a iya zuwa mutane su zo su yi wasa da shi ko su kwashe. Sai muka jinkirta wannan. To yanzu akwai buƙatan yashi, akwai buƙatan dutse, duka wannan akwai buƙatan su, wanda za a zo a fara wannan foundation ɗin da su. To kuma shi kanshi wannan yashin da dutse yana neman kuɗi wajen 400,000 ko zuwa sama, wajen kusan 400,000. To kuma ga takarda da za mu zo mu yi ta, kuma suna ma shirin ƙara kuɗi kwanan nan kamar yadda shi wakilinsu ya faɗa min, wanda za a yi takardar ya zamanto filinka ya samu kariya, gwamnati ta san da shi, ko da gwamnati ma ta biyo da aiki ta wajen misali tana so ta buƙaci, dole sai ta biya ka misali, ba fata ake ba, amma sai ta biya ka amma wani abu ya taso. To a taƙaice kuma ga azumi ya zo, kuma sai muka buƙaci cewa tunda azumi ya zo muna da ayyuka kamar haka: ciyar da marayu, gajiyayyu, sannan abubuwa da suka sami commitment na tafsiranmu, wanda duk shekara muka yi budget kamar na 2 million, miliyan 2 ko kuma sama da haka, ko mun samu. To wannan shekaran ma muna son tunda abin ya ƙara yawa, mutane tun yanzu su iyayen marayu tun yanzu sun fara tuntuɓa na. Kuma wannan da'awar da kuke ganin ta ba wai ita kaɗai take, har da'awa, har wasu da'awa ma suka nemi taimako ƙarƙashin wannan da'awa. Domin akwai wasu Ibo da suka nemi taimako kwanan nan, muka ɗan nema musu taimako game da yadda za su gudanar da da'awansu a yankin Inyamurai. Sukan kira mu lokaci bayan lokaci, abin da muke da shi mu taimaka, in ba mu da shi mu nemi wanda za su taimaka musu. To da'awar ma ba ma ita kanta ba, har wa'inda suke wannan suna suke da'awa a gefe tana taimaka musu. To a taƙaice Wannan saƙon namu na musamman ne zuwa ga 'yan social media masu taimakawa. Don Allah ku yi ƙoƙari ku ci gaba da taimakawa. Za mu buɗe wannan, mun yi shawarar cewa za mu buɗe wannan aikin. Duk wanda yake da ikon cewa zai iya ɗaukan wani ɓangare na wannan aikin, ƙofa a buɗe yake. But amma yanzu muna so za mu buɗe asusun azumi ne, taimakon marayu, ciyar da marayu da muke, mukan sai shinkafa mu raba. Sannan kuma akwai ayyuka na tafsiri, akwai buƙatan abubuwa da yawa yanzu da za mu siya. Hatta waya muna buƙatan ƙarin waya saboda ɗaukar live na tafsiri da muke yi, saboda wayar da muke amfani da ita ta tsufa, ta tsufa, kuna ganin ta. To yanzu akwai buƙatan taimako akan wannan. Sannan bayan haka akwai abubuwa na shan mai, shan mai a mota a je wajen tafsiri a dawo. Sannan bayan wannan kuma akwai masu mana aiki, masu ɗaukan mana karatuka, 'yan media da sauransu. Duk wayannan ana buƙatan kyautatawa. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. To akwai buƙata kamar yadda aka saba da shekara, wannan karan muna so mai budgetin kamar 3 million zuwa 4 million ko 5 in ya kai ma, wanda Allah ya sa yake da wannan kuɗin zai iya ba da gudunmawansa. To saboda haka muna son mu fara gidauniya na Ramadana insha Allah ta'ala daga wannan satin. Kuma wannan bidiyon da Allah ya wanda Allah ya sa ya karo da ita, muna buƙata ya taimaka ya ba da gudunmawa. In kana da dama za ka yi duka biyun, ka taimaka wannan ɓangaren, ka yi na Ramadan ɗin ka yi. In kuma ɗaya ne Allah ya baka dama, Allah ya karɓa maka. Zan ba da account number ga duk wanda yake buƙata insha Allah ta'ala na shi wannan foundation ɗin. Ga account number ɗin. Account number na wannan foundation ga wanda yake so ya ci gaba da taimakawa domin ci gaba da ayyukan da'awa, ta ba daga project ɗin makaranta har kuma abin da ya shafi azumi da ya taso yanzu, shine zai iya ba da gudunmawar shi ta wannan account ɗin 000 9899393, 000 guda uku kenan, 9899393, 000 899 393. Sunan bankin shine Asadul Islam, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sannan sunan bankin shine Jaiz Bank. Wanda yake buƙatan ƙarin jawabi zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp 09031692424 ta WhatsApp. Kai magana ta WhatsApp, in Allah ya da za mu amsa. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum warahmatullahi.